To masu kallo da sauraro, barkanmu da kasancewa tare a cikin shirin A Faɗa a Cika. A Faɗa a Cika shiri ne wanda BBC Hausa ke kawo muku tare da tallafin gidauniyar MacArthur. Sunana Haruna Ibrahim Kakangi, wanda ni ne zan gabatar da shirin a yau. To a cikin 'yan watannin da suka gabata, allurar rigakafin corona na daga cikin batutuwan da suka mamaye duk wani ɓangarori na duniya. A yanzu haka dai Najeriya ta karɓi irin wannan rigakafi na allurar corona samfurin AstraZeneca har guda 3,940,000. Yaushe ne ake tunanin za a kammala wannan allurar rigakafi a Najeriya, musamman kammala yi wa al'ummar da duk suka dace? Nawa za a kashe? Sannan kuma ta yaya ake son a tinkari yanayin ƙiyayya da waɗansu ƙila daga cikin al'umma za su nuna? Wannan ne abin da za mu tattauna a cikin shirin na yau. Kuma domin tattaunawa kan wannan batu muna da manyan baƙi a nan sama, kamar akwai Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe, ita ce mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna kuma shugabar wani kwamiti da gwamnatin ta kafa kan yaƙi da cutar corona. Akwai kuma Farfesa Abdulsalam Nasidi, wanda shi kuma tsohon jami'i ne a hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa na Afirka. Sannan kuma muna tare da Dr. Adamu Usman, wanda darakta ne a hukumar bayar da lafiya a matakin farko ta ƙasa, wanda yake wakiltar shugaban hukumar. Muna kuma tare da Dr. Joseph Natsa, wanda mataimakin sakatare ne na ƙungiyar likitoci ta jihar Kaduna, wanda shi ma yake wakiltar shugaban wannan ƙungiya. Baya ga su muna tare da waɗansu manyan baƙin kamar malaman addinai da masana kan lafiya da kuma sauran al'umma, waɗanda nan gaba za su samu damar tsokaci a cikin shirin. To amma kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu saurari ko mu kalli abin da wasu mutane suke cewa game da allurar rigakafin nan ta corona.
Sunana Ramatu Abdulkadir, kuma ni malaman makaranta ce ta firamare, kuma ina cikin wa'anda aka yi ma allurar rigakafi a nan Kaduna tare da sauran 'yan uwana malamai. Ni dai alhamdulillah ban ji wani abin da ya yi min ba daidai ba a cikin jikina. Illa iyaka a wurin kapcaran ɗin ne mutane suke yin yawa. Mai yin kapcaran ɗin mutum ɗaya, mace ɗaya ce. Ya kamata in son samu ne a ɗan ƙara wani abu a wurin.
Sunana Muhammad Zayana Usman. Ita allurar rigakafi ni zan iya yadda a yi man saboda in samu kariya tsakanina da ita. Saboda in na samu kariya tsakanina da ita, daga nan ba da sauran matsala, kuma ba tunanin wani abu zai faru daga baya wurina. Domin yanzu ma ina neman ina ne ake yi ban sani ba. Da na san inda ake yi, ko yanzu yanzu zan iya zuwa yi min.
Gaskiya ba zan yadda yanzu dai a yi min allurar rigakafin nan ba na corona. A yanzu dai sai na tabbatar kaman a cikin kaso 100 an yi wa kaman kaso 80 haka, sannan zan iya yadda a yi min shi. Duk dai na ji dai wasu irin abubuwa dai da suke faruwa, yanda in aka yi wa wasu, yanda suke yin wasu irin abubuwa da dama.
Sunana Alhaji Auwal Ibn Musa Mai Turare. Ina da shekaru na 67. Tabbas zan iya yarda a yi musu. Ni da kaina ma kafin iyalaina zan iya yarda a yi musu. Na taɓa jin jita-jita akan rigakafin corona. Jita-jita da nake ji gaskiya, akwai waɗanda suke cewa in an yi za su samu rashin lafiya ko za su samu abubuwa da haka mara kyawu ko jikinsu yana zafi ko kaza. To amma a hakikanin gaskiya ni ban yarda haka ba. Dalili na shine na ga mutum biyu tabbas waɗanda aka yi musu, kuma sun zo wuri na da kansu. Ana kai mai tambaye me ka ji a jikinka, ya ce tsakani ga Allah shi tun da aka yi bai ji komai ba.
Ni Fadimatu Muhammadu Acici, ni uwa ce kuma kaka ce ga iyali. Zan amince a yi musu saboda Allah ne ya kawo mana wannan zamani da za mu yi shi. Wasu ƙasashe 14 sun ce sun dakatar da yin allura saboda wai yana cutar da su. To amma mu kuma nan an ce mu karɓa, yana da amfani a gare mu. Saboda ni mai sauraron rediyo ne, kuma ina saurare a ƙasar waje ma ina kallon su a satellite yanda ake musu.
A gaskiya ba zan yadda a yi min allurar rigakafin corona ba, domin tun da ake cewa corona ni ban taɓa ganin wanda yake da cutar corona ba, kuma sannan ban taɓa ji wani na kusa da ni ya ce ya ga mai coronan ba. Dalilin da ya sa kawai ba zan yadda a yi min ba kenan.
Zan amince a yi ma 'ya'yana alluran corona ko ba da ƙwayoyi na corona. Alhamdulillah, ni zan ba da goyon baya a yi musu, tunda ba za a yi abin da za a cutar da talaka ba.
Sunana Fa'iza Yahaya.
Ba zan iya amincewa in ba da jikina a yi min allurar rigakafin coronavirus ba. So tari sai ka ga ana nuno manyanmu sun ba da hannu, kuma daga baya sai a ga allurar ba ta shiga jikinsu ba.
To madalla, wasu 'yan Najeriya kenan suka bayyana ra'ayoyinsu game da ita wannan allura ta cutar corona. To Farfesa, ita wannan allura akwai batutuwa daban-daban ko maganganu game da ita, wasu ƙasashe ma har sun dakatar da sauransu suka dawo, wasu suka ci gaba da sauransu. Ana cewa kuma idan ka yi allurar nan ba zai hana ka ka samu wannan cuta ba. Menene alfanun yin, me yasa mutane za su yarda musu? Me alfanun ta?
Game da wannan cutar coronavirus COVID-19, yadda ta bullo da kuma yadda Allah ya taimaki al'umman duniya aka yi sauri-sauri aka samo maganin rigakafi, amma har yanzu ba a samo maganin warkar da cutar ba. Saboda haka an yi babban nasara. Na farko shine ƙwayan cutar coronavirus or COVID-19 ba wai ƙwaya ce wanda ba taɓa sanin ta ba irin ta ba. Akwai ƙwayoyi da suke cikin kamar iyalan wa'annan jamus suke jawo cututtuka irinta wanda ake kira Yes, ake kira virus ko kuma family na coronavirus.
Wato ƙwayoyin cuta ƙanana.
To, ta farko ita ce ta faru a shekara 2009. Ita ce ake kira SARS ko wanda ta addabi ƙasashen Asiya da America. Allah ya ceci Afirka. Na biyu ta ɓullo a ƙasashen Larabawa, ake ce mata MERS-CoV, ta kuma wallahi kashe mutane da yawa, wajen kashi kaso 30 cikin 100 da suka kamu da cutar sun rasu. To na uku sai kuma shi ma wannan Allah ya sa kawai a can ƙasashen Larabawan ya fi bayyana, ba kwaso mana sunan Afirka yadda ake zato ba. To na uku ita ce wannan coronavirus wanda ita SARS-CoV-2 take jawowa. Abin da ya sa duniya suka ji tsoro, muka tashi muka ji tsoro, shine ta fito da sauri-sauri, ta fara kisa da sauri-sauri, kuma ta je tana neman tsofaffi tana bange su. Shi yasa duk duniya muka tashi muka ji tsoro. Saboda
To amma an ce allurar rigakafin nan in aka yi maka ba za ta hana ka ba. Me yasa ya kamata mutum ya ɗauka?
shi ne nake so shi yake so shi nake son yin bayani yanzu. Duk wa'acan da suka bullo ba nasara an samo alluran rigakafin su ba sai wannan. Abin da ya sa mutane suka fara jin tsoron cewar kila wannan allurar rigakafin ta corona ba za ta yi armashi ba kamar wasu alluran rigakafi shine sauri-saurin da aka yi ake kirkiro ta. Amma mantuwa ake ce a zamanin da Allah bai ba mu ilimin gano irin wannan cututtuka ba yadda muke da shi yanzu. So wato ingancin ilimi da kimiyya da fasaha shi yasa aka samo hanyar ƙirƙiro wannan allurar rigakafin da sauri-sauri, kuma Allah ya taimake mu aka gwada a cikin mutane aka yi nasara.
To Farfesa, wani abu da yake kawo shakku tsakanin al'umma shine yadda waɗansu ƙasashe hatta manya har suka zo suka ɗan dakatar saboda wasu daga cikin matsalolin da ake samu. Baka ganin cewa wannan ya isa ya sa mutane su dinga jin tsoro?
Ai ba taɓa magani ko allurar rigakafi a duniya wanda ba zai jawo wani ɗan ƙaramin illa ba. A ce kawai an sa maka a jiki shi kenan ka samu kariya ba tare da wasu kaman kayi ɗan zazzaɓi ko wurin ya ɗan kumbura da sauransu da abun nan ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, an ƙirƙiro wajen iri-iri alluran nan guda 250. Amma cikinsu yanzu maganar da muke guda huɗu ne suka yi inganci da su ake amfani.
To mun gode ƙwarai da gaske, za mu sake dawowa wurinka Farfesa. Bari mu je ga Dr. Adamu. Dakta, kamar yanzu mutane nawa zuwa yanzu aka yi ma wannan allura ta rigakafi?
To, Alhaji Ibrahim, yanzu dai daga calling data, wato alƙaluma da muke tattarawa a cikin abin da muke kira wato wani ɗaki na tattara bayanai da ke ƙarƙashin hukumar lafiya mataki na farko, akwai mutum 1,058,000 da aka yi wa kaman jiya kenan, 31 da watan Maris.
To yanzu
So iya adadin mutanen kenan da aka yi wa yanzu haka.
wannan allura da ake amfani da ita a Najeriya ita ce AstraZeneca wadda Jami'ar Oxford ta samar. Akwai wasu nau'o'i daban-daban. Wannan allura tallafi aka ba Najeriya.
Najeriya ce ta zaɓi ta karɓi wannan koko dai saboda tallafi aka bata ne ta zaɓi wannan nau'i, kasancewar akwai waɗansu nau'o'in da ake tunanin kamar sun fita AstraZeneca inganci?
Shi wannan da gangamin ƙungiyoyin sa kai na COVAX, ƙasashe ne masu arziki da suka tattara kuɗi, abin da ake kira COVAX AMC, Advanced Market Commitment. It means kaman ka biya kafin ma a ainihin wato a ƙirƙiri shi wannan allura rigakafi. Kuma dalilin wannan gangami shine saboda ƙasashe da ba za su iya fitar da kuɗi nan take su saya ba. Saboda haka ya danganta, ita allura ba wai abu ba ne a kasuwa da zaka je ka ce ina son wannan, ga kuɗi na ku bani. Ya danganta ga availability, wato it means abin da ke faruwa, yanayin allurar da ke akwai a cikin wato ainihin kamfanoni da suke ƙirƙiro wannan allura. Ba zuwa muka yi muka ce a ba mu AstraZeneca ba, to amma ka san duka allurar da suke ƙasa yanzu, AstraZeneca da su Pfizer, Moderna da su Sputnik da shauransu. Ita AstraZeneca, magana ta gaskiya, ta fi arha kuma ta fi dacewa da irin yanayin da muke da shi a nan Najeriya. Idan ka tuna.
To za mu dawo wurinka, Dakta. Bari mu zo wurin mataimakiyar gwamna, Dr. Hadiza. Dakta, kamar ku guda nawa aka kawo ma jihar Kaduna, tunda jihar Kaduna ce ta fara yin wannan allura?
A nan jihar Kaduna, kamar sauran jihohi, mu mun karɓi allurar namu ranar 10 ga watan Maris, lokacin da aka fara yi ma gwamna da sauran shugabanni. A nan Kaduna an ba mu misalin 1,080. Akwai tsari 100,000, sorry, 180,000, sorry.
100,000 ne ko 1,000?
Shine aka ba mu a nan Kaduna. To dama akwai tsari-tsari da aka shirya, akwai karo na farko, na biyu, na uku, na har na huɗu. To wannan an kawo ne saboda a yi na wannan karo na farko da aka riga aka tsara. To a yanzu haka mun riga mun samu adadin fiye da mutane 70,000 da suka riga suka karɓi wannan alluran a nan Kaduna, amma ana ci gaba.
Kamar wannan allurar da kuke a jihar Kaduna, a nan cikin gari ne ko kuka da ƙauyuka?
Duka, kowane local government yanzu nan akwai inda
Yanzu gaba ɗaya duk lunguna da saƙuna na jihar Kaduna duk wannan allura ta kai.
Duka akwai inda ake yi.
To bari mu je ga Dr. Joseph. Kuna cikin ƙungiyar likitoci kuma kuna kallon yadda abubuwa suke faruwa. Kamar me za ka ce game da yadda ake wannan allura, musamman a jihar Kaduna?
Na gode da wannan zarafin da ka ban domin in fufuta magana akan matsayin likitocin jihar Kaduna. Na fari, mun gode ma gwamnatin Kaduna tare da gwamnatin jihar gaba ɗaya saboda izinin da suka daman da suka ba ma mazaunan ƙasan Kaduna domin mu samu access zuwa shi wannan Yawara.
Ku samu ita allurar
Mun ji daɗi saboda ko ni karan kaina da ka gani nan, na riga na ɗauka, an riga mun wannan vaccine. Shi wannan vaccine, ka duba wannan karo na fari an yi targeting mutane ne wanda sun hada da masu kiwon lafiya, that's health workers.
Yanzu to kamar ku masu kiwon lafiya waɗanda aka ce dama za a fifita ku wurin bayar da wannan allura, duk kun samu kenan?
Yanzu dai ba zan iya ce duka kowa ya samu ba, amma da yawan mu sun riga sun yi wannan rigakafi.
Kamar za a tambaya, a cikin kashi 100, kamar kashi nawa ne jami'an lafiya suka samu?
Zan iya ce more than 75%
Wato sama da kashi 75. To kamar yanzu ana maganar wasu da aka dinga kokawa shine kila idan aka kawo allurar nan, kila ma 'yan siyasa za su fi wawushewa a yi danginsu da su. A Kaduna ya abin yake?
Alhamdulillah, ka san dama kafin ma alluran ya zo akwai tsarin da aka yi. Na farko za a ba masu kiwon lafiya, na biyu za a ba wa shugabanni, na uku irin haka akwai wanda suke mu'amala sosai sosai da mutane. Sannan akwai wanda kaman wanda sun manyanta, sannan akwai wanda suke da wasu cututtuka kamar irin su masu ciwon shuga, masu ciwon daji, masu ciwon asma da wayansu masu ciwo wanda yake karya garkuwan jiki. To wannan tsarin insha Allah a Kaduna haka ake.
A Najeriya ana bin tsarin nan 100%.
Ana bin tsarin, Kaduna ma tana bin wannan tsarin.
To madalla. To wasu daga cikin waɗanda ake ganin cewa za su taka muhimmiyar rawa Wurin cin nasarar yin wannan rigakafi ko kuma rashin samun nasara su ne malaman addini. A nan ciki muna tare da wasu daga cikinsu. Bari mu je ga Malam Halliru Maraya. Shin Malam Halliru Maraya, ya zuwa yanzu wace rawa ku malaman addini kuka taka ɓangaren musulunci wurin yiwuwar wannan allura?
Assalamu alaikum. A farkon rawar da muka taka shine a ga mun yi. Kamar misali ni ɗin nan an mun, sannan dalilin da ya sa na yadda a yi mun shine cewa na yi bincike mai tsawo. Duk abubuwan da ake faɗa, akwai majalisosin malamai na ƙasashen duniya kamar Saudi Arabia, kamar Majalisar Ifta'il Australia, Majalisar Fatawa ta Australia, Indonesia, Egypt, UAE, dukkansu malaman nan sun bayar da fatawa akan cewa wannan rigakafi ba shi da wata illa, sannan hatta magana cewa akwai wani abu na alade a ciki babu. To wannan shi yasa na yadda aka yi mun, kuma nake kira ga kowa a yi mishi. Sannan waiwaye adon tafiya, a shekara ta 2003 akan allurar shan inna, da yawa wasu malaman addini sun kira mutane akan cewa kasi cewa akwai misali abin hana haihuwa a ciki, amma yau bayan shekara 18 babu wanda aka yi mai allurar poliyon nan, ko mace ko namiji, wanda bai haihu ba sanadiyar amai wannan allura. Sannan da yawa yara sun zama guragu saboda iyayensu sun ji waɗancan maganganu. So da haka nake kira ga dukkan mutane su yadda a yi musu wannan, musamman mu a ɓangaren musulmi, umarni ne na annabi cewa ta dawo ibadallah fa inna Allah lam yada da'an illa wa da'a lahu shifa'an illa al-haram.
To yanzu
Wato ya ku bayan Allah, ku yi magani. So da haka duk wanda na'am,
a nan kana kamar yanzu a nan kana maganar kana kira ga mutane su yarda a yi musu.
na'am,
Kafin wannan lokaci, tunda ka je ka yi kuma kai shahararren malami ne, kana yin wa'azi, mutane na sauraron ka, ko ka yi wannan yunƙurin kafin yanzu, ko a yanzu ne kake son ka fara?
na'am, na'am. Aini tun ma kafin a kawo wannan gaba, misali tun lokacin da ake magana akwai corona ko babu, na yi wa'azuzzuka da yawa a kafofin yaɗa labarai na tabbatar da cewa akwai wannan cuta ta corona. Kamar yanzu misali a yau, duk wanda ka ga bai yadda akwai wannan cuta ta corona ba, sai dai a ƙyale shi, kamar yadda akwai wanda ma da yawa bai yadda akwai babu Allah ma, ballatana corona.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Allah ya kiyaye.
Bari mu je ga Reverend Caleb daga ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya.
Na'am.
Ku a ɓangaren ku me kuka yi?
Na gaishe mu duka. And a ɓangarenmu na Kiristoci, CAN to be precise, ƙungiyar CAN, tun lokacin da wannan annoba ta sauko, yawancin mutane ba su yadda ba, amma mu mun je kafafen labarai, mun wayar ma mutane da kai, mun yi amfani da bagadinmu a cikin masujadai, mun wayar ma mutane kai cikin wa'azi, cikin koyaswa, mun ma mutane tabbaci cewa corona gaskiya ce, ba batun ai gardama ciki.
Wato ita ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya.
Har a yau muna kan ma mutane wa'azi cewa mu yi biyayya da dokoki da sharuɗan da hukumomi sun riga sun ayyana domin lafiyarmu ne gaba ɗaya. Idan wani ya yi biyayya, ni ban yi biyayya ba, ko kuma idan an yi biyayya masallaci ba yi biyayya a church ba, haka za mu riƙa spreading wannan cutan, za ta yi ta tafiya. Domin wata abu, ita cutar nan ba tafiya take ba, ana tafiya da ita ce. Ikkilisiyoyinmu, in mutum bai sa face mask ba, ba ka shiga church, sai dai ka yi rashin biyayya.
To Reverend, kamar a cikin
Ni kan kaina na riga na je na karɓi nawa ranar 19 yadda ya magana ga watan da ya wuce. Muna koyar da mutane a yau, kowa ya je ya ba da kanshi, ko da nawa ne zaka kashe kuɗin mota, lafiya tafi kuɗi.
To madalla, Reverend, kamar a cikin malamai na addini haka daga ɓangaren Kiristanci, ɓangaren Islama da Yahudanci, an samu waɗanda daga cikin malaman nan suke fitowa suna nuna cewa kamar ka a yi, kada mutane su yarda da wannan allurar. Ko akwai wani yunƙuri da kuka yi ku ga cewa musamman ƙungiyar ita CAN na ganin cewa ba a samu irin waɗannan ba a cikin ku?
Koya aka yi ba za ka rasa irin nan a cikinmu ba, don ko a cikin musulunci za ka same su. Amma hakikanin akwai workshops da muka yi ma fastoci da shugabannin CAN a ƙananan hukumomi da zonal levels domin a wayar musu da kai.
Inda da akwai shakka ko rashin yadda, dole ne su yadda cewa da shike mu ma mun ga illanta a cikin church. Mutanenmu sun kamu, yan uwan sun kamu, mun zauna asibiti, an kashe kuɗin da bai kamata a kashe ba. In fact, offerings in church ya sauka saboda impact na corona, wanda kuma ba haka aka so ba. Amma abu da muka sani shine kowace abu da take da farko tana da ƙarshe idan mun yi biyayya.
To Reverend, mun gode ƙwarai da gaske. To kamar yadda na ce, muna tare da sauran al'umma waɗanda kusan wannan taro da ake duk saboda su ne. Idan akwai mai tambaya daga cikin al'umma ko wani wanda yake son ya tsokaci, sai ya ɗaga hannu. Ga wata malama nan mai gyale haka blue. Bismillah.
Sunana Hauwa Usaini. Ina da tambayoyi guda biyu. Tambaya ta ta farko shine zan je kai tsaye zuwa ga mai girma mataimakiyar gwamna. Wannan rigakafi na allura, al'umma sun gani an fara yi daga manyanmu. To akwai raɗe-raɗe da ke nuna cewa wasu suna ganin kamar wai wannan allura ta kasu kashi-kashi ne, wanda ake yi ma manya daban, sa'annan wanda ake yi ma al'umma talakawa daban. Saboda haka yasa wasu suke nuna cewa su ba za a yi musu ba saboda ba iri ɗaya ba ne. Don Allah muna son mai girma mataimakiyar gwamna ta ƙara wayar mana da kai akan wannan. Sai kuma ɗayan tambayan zuwa ga Dr. Joseph. Akwai a cikin musamman mata, wasu zaka ga suna ɗauke da juna biyu, wasu kuma suna shayarwa. To ban sani ba ko masu ɗauke da juna biyu ko kuma masu shayarwa za su iya zuwa a yi musu wannan allura. Sa'annan kuma idan mutum yana son a yi mishi, ina ne zai je a yi mishi?
To mun gode ƙwarai da gaske, Hauwa Hussaini.
Na gode.
Ranki da kin ji tambayar da ta yi.
Na ji.
Ana ta cewa wani lokaci allurar nan kala-kala ne ma, akwai waɗansu bidiyo da suke yawo a shafukan sada zumunta, za ki ga wasu na cewa ai su manya ɗin nan musamman irin ku kamar ba na gaskiya ake muku ba.
Irin mu kuma? Ni dai gaskiya ban ga wani allura daban-daban ba. Duk wanda aka kawo, kwamishinan lafiya tana nan a nan. Sannan akwai Dr. Hamza wanda yake executive secretary na primary health care yana nan, kuma shine yake ta coordinating wannan maganar rigakafin. Duk alluran da aka kawo nan Kaduna, mu dai guda ɗaya ne aka kawo wanda kowa da kowa daga gwamna zuwa har duk wanda za a ba iri ɗaya ne za a ba shi, ba wani kashi daban-daban da aka kawo mu a masaniyanmu.
To ta kuma yi bayani akan wuraren da ake wannan allura, ko a cikin mutanen da muka gani sun yi magana, wani da yake a jihar Kaduna ya ce shi inda zai san wurin da ake yi zai je a mishi. Mutane ba su san inda ake yi ba kenan.
Akwai kamar yanzu na a yanan gizo an buɗe wani shafi wanda mutum zai iya zuwa ya je ya rajista. Idan ka yi rajista, akwai kowane local government akwai asibitoci da za ka iya zaɓa ka je nan ka je ka yi idan lokacin, tunda na gaya maka kashi-kashi ne. Akwai kashi na farko yanzu nan shine ake kammalawa, akwai kashi na biyu na wanda suka manyanta, sannan akwai sauran karon da za a yi. To idan mutum ya duba ya ga wannan, ya zaɓi asibitin da zai je ya je yi, sai lokacin da in kashin su ya zo sai ya je yi. Wanda kuma bai iya amfani da yanan gizo ya yi wannan rajista ɗin ba, akwai musamman mutane da aka samu suna bi gida-gida kamar yadda ka san ana yi na polio, suna bi gida-gida suna yin ma mutane rajista, sannan sai su zaɓan musu asibitin da ya fi kusa da su, sai su je wurin su je su karɓi wannan allura.
Game da wannan magana da kika fara, akwai mutane da suke gani, Dakta, kamar ku hukumar kula da lafiya a matakin farko ku ne kuke kula da wannan al'amarin yin wannan allura. Sai ana ganin cewa an ce a ji yanar gizo a yi. Kamar akasarin waɗanda za a yi mawa masu shekaru tsofaffi haka da yawa ba su da wannan wayewar ko ƙwarewar ta shiga yanar gizo su je su yi rajistar da za a yi musu. Kamar ana yin bununi ne, za a ce za a yi ma kamar matasa ne kawai, su kuma waɗanda ya kamata a yi musu ma masu yawan shekaru ba su samu ba.
Eh, ƙwarai da gaske mataimakiyar gwamna mai girma ta yi magana, kuma tsarin haka yake. Wanda ba zai iya fitowa ba, akwai tsari na bi gida-gida. Za ka je da 'yar waya ko 'yar tablet kamar irin wannan da na riƙe, su tambaye ka shekarunka da shauransu, a ɗauki hotonka sai a sa a maka rajista.
Amma wannan ya yawaita, mutane suna gani a ko'ina?
Akwai ka san Kamar yadda mai girma ta yi magana, rukuni-rukuni, tsari-tsari ne abun. Na farko, tsarin na farko shine wato wanda suka fi fuskantar barazanar kamuwa da wannan cuta shine ma'aikatan lafiya da kuma waɗanda suke cuɗanya da mutane kamar sojoji, kamar 'yan sanda, kamar har direban taxi da direban motoci, duk an sa su a cikin wannan rukuni na farko. Sannan rukuni na biyu shine shekaru 50 zuwa sama wanda suka shekara. Rukuni na uku shine waɗanda suke da wasu cututtuka kamar diabetes, kamar su hawan jini, kamar su ciwon sankara da shauransu.
Eh. Su waɗannan mutanen da ake magana wanda ya kamata su dinga zuwa gida-gida sun yawaita misali yadda mutane za su dinga ganin su?
Shine abin da nake gaya maka.
Yanzu in ka shiga ƙauye za ka ga su.
Idan mun zo wannan rukunin, za a horar da waɗannan mutane su bi gida-gida. A halin yanzu A halin yanzu a'a, ai shine abin da nake so in yi bayani.
Oh, ba su fara ba kenan tukunna.
A halin yanzu electronic, wato shi rajista ta internet, ko a yanzu za ka iya wa wani da yake gida idan kana da 'yar waya ko wani abu dai da zai iya ɗauko bayanai.
Wato kamar mutane su taimaka ma kansu kenan, su taimaka ma 'yan uwansu su yi.
Yawwa. So kana yin naka, ko a yanzu zan iya wato ba da taswirar yadda abun yake. Zan iya duk mutanen da suka zauna a nan zan iya musu.
To mun gode, za mu sake dawowa wurinka.
Yawwa, so shine.
Bari mu je wurin Dr. Joseph cikin hanzari, ka ji tambayar da Hauwa ta yi.
Na ji tambayan da ta yi. Bari in ɗan kara haske a cikin bayanan nashi.
Eh, kaɗan hanzarta. Eh.
Abin da nake so in kara shine ko mu wanda muka yi wannan rigakafi na farko, akwai waɗansu wanda ba su samu sun iya rajista da kansu a waya ba. A wurin yin rigakafin nan akwai wanda aka yi training suna taimaka, za su karɓa duka datan da ya kamata a karɓa a sa a na'ura.
Ƙwarai, yawwa.
Za su yi maka rajista wurin, za su baka vaccine, za su baka shaidan cewa ka yi vaccine a wurin.
To mun gode, yawwa, to sai tambayar da Hauwa ta yi.
So tambayan da malama ta yi kuma shine game da ka gani duk wanda yana ɗauka shi wannan vaccine, dukan mutane damuwansu akan safety ne. And safety din, yes, safety na exactly.
Wato yadda ba za su ba wani abu da zai faru da su.
So shi ya sa ka gani based on that, bisa ga wannan shi ya sa muka ce duk mace wanda tana da ciki, juna biyu kenan, ko kuwa tana shayar da nono, for now ba kara a ba su shi wannan vaccine sai an tabbatar da safety nashi daga wurinsu.
Wato a yanzu Yanzu kuna nufin kada a yi ma masu ciki ko mai shayarwa har sai idan an zo an tabbatar da cewa babu wata illa da wannan abin zai yi masu.
And so far result ya fara nuna from other countries cewa ko ma masu ciki tare da masu shayarwa, masu ba da nono, su ma ba shi da wani illa gare su. So very soon in Allah ya yarda kowa ma zai yi.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Ba.
Masu kallo da sauraro, kada ku manta kuna tare ne da shirin A Faɗa a Cika wanda BBC Hausa ke kawo muku tare da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur. Kuma a yau muna tattaunawa ne akan wani batu wanda ya mamaye duniya gabaki ɗaya, kowa yana magana akan shi, wato batun rigakafin cutar corona. Bari mu dawo wurinka Farfesa Nasidi. Kamar ya kake kallon yanayin, ka ji abubuwan da suka faɗa aka faffaɗa, kuma ka san yadda abubuwa suka faru misali a lokacin baya dangane da waɗansu rigakafi kamar na polio da sauransu. Ya za ka bayyana yanayin yadda mutane suke karɓan wannan rigakafi a wannan karo?
Ai bari in fara da nanata mana cewar wannan allurar rigakafin da za a yi wa al'ummomin duniya ita ce za ta zama wanda ta fi girma a tarihin duniya gaba ɗaya. Saboda haka dole ne mu tabbatar cewar ba mu yi kuskure ba, kuma mun tabbatar cewa mutanenmu da yawa sun samu sun karɓi allurar nan domin mu kare kanmu daga wannan muguwar cutar. Yanda ka faɗa a da, kada mu kuskura mu yi kuskure irin kuskuren da muka yi lokacin polio, wanda baya kamar a ce duk mutanen duniya sun karɓi alluran na polio, inda suka rage kawai su ne ƙasashe guda huɗu na India, Pakistan, Bangladesh da Nigeria. Muka yi ta Allah, Allah kar Allah ya sa mu zama da mu ne na ƙarshe. Na biyu shine yanzu nan an fara wannan allurar rigakafin a Nigeria. Muna ta faɗin mutane na fitowa suna ta karɓa da sauransu, amma mun fara ganin illoli iri-iri wanda akwai abubuwan kamar su ha'inci da abin da suke kira vaccine hesitancy. Amma kar mu yi kuskura mu zo mu yi da abin vaccine hypocrisy.
Ce ha'inci da kuma ƙiyayya ƙin
Ƙin karɓan alluran.
Kamar daga wani ɓangare kake?
Kamar daga ɓangaren wasu wanda suka san cewar idan wai misali in za su je aikin umra da Hajj, in ba su nuna alamun cewar sun karɓi alluran nan ba, ba za su shiga ba. Sun fara kawo halayen ha'inci a ƙasar nan.
Kamar waɗanne irin halaye kenan?
Halaye su je a ba su takarda cewa an musu alluran nan kuma ba su karɓa da gaske ba. To muna musu gargaɗi. Ƙasashen nan na ƙasashen Laraba inda za a je umra da Hajj da sauransu suna nan suna jira. In ka shigo da wannan takardar na banza, suna da mashin a nan za su gwada ka. In ba ka
To kamar daga ina suke samu waɗannan takardun na ƙarya?
Eh?
Daga ina suke samu takardun na ƙarya?
Daga cikin ma'aikatan abun nan. Ai an yi a polio, an yi irin ha'incin nan inda aka je sai da muka fito muka fara haɗawa har da ma'aikatan security suke ta kakkama wasu ma'aikatan lafiya da suke wannan ha'incin, cewar kar a kuskura ana ta zubar da alluran nan, ana ta ba da lambobi wanda ba na gaskiya ba ne. In cutan ya bullo sai a gani a Najeriya. To abin da muke roƙo yanzu ne shi kada ya ɗaya wannan kuskuren. Muna roƙon duk al'ummominmu na Najeriya su fito su karɓi wannan alluran, domin Hausawa sun ce da bala da bala'i gara bala.
Gara bala. To bari mu zo wurin mai girma mataimakiyar gwamna. Farfesa ya yi magana akan yadda wasu suka fara samu takarda ta ƙarya da kuma yadda mutane suke ƙin rigakafin. A jihar Kaduna akwai wasu matakai da kuka ɗauka wurin hana irin waɗannan abubuwa faruwa?
A jihar Kaduna mu abubuwan da muka yi tun da farko da muka fara jin labarin irin wannan abin na faruwa, muka samu mutane wanda ake kira supervisors, suna bi kowane wuri da ake yin wannan alluran, suna duba don su tabbatar cewa kafin fa a baka wannan katin dole ne ka karɓi wannan, sai ka karɓi wannan alluran. So muna nan muna bi sosai sosai.
To game da mutane da ba sa yarda a yi musu fa?
Kamar mun samu wannan, amma dai ana nan ana ci gaba da wayar ma mutane da kai saboda amfanin alluran ya fi cewa ka ƙi baka karɓa ba. Sannan muna ganin kuma a cikin wannan faɗakarwa da muke, sannan kuma da ya nuna cewa duk shugabanni sun karɓa, kuma kowa ya ga cewa ga sunan suna tafiya lafiya, yana ƙara jawo ra'ayin mutane suna nan suna zuwa suna karɓar
A baya kamar lokacin da aka yi rigakafin polio an yi amfani da wani lokaci sarakuna da shugabannin addini. A wannan karan ya kuke son ku yi?
Sarkin Zazzau ma ya riga ya karɓa.
Amma kamar maganar faɗakar da al'umma.
Duk suna nan suna ciki. Muna akwai malaman addinanmu suna nan suna ciki da shugabannin ƙasa duk suna nan suna ciki cikin yaɗa wannan maganan alluran rigakafin, suna faɗakar ma mutanensu, jama'ansu, tunda ka san dama shi mutum da yake nan ƙasa ya fi jin labarin, ya fi jin maganan irin wannan mutane shugabannin. So muna amfani da su sosai, banda kuma ma'aikatanmu da suke nan tare da su a wurin, suna taimakawa, suna haɗa hannu, suna haɗa kai saboda su tabbatar cewa sun ba da information da ya kamata ga wannan mutanen don su jawo kansu, su jawo ra'ayinsu saboda su karɓi wannan allura.
To mun gode ƙwarai da gaske, sai za mu sake dawowa. Bari mu sake komawa ga al'umma waɗanda suke nan ciki. Akwai wanda za su yi tambaya. To bari mu je ga, tunda mun ba namiji, bari mun ba mace, bari mu ba namiji me shuɗin riga. Je ka can sai kai.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Yusuf Idris Amoke. Ni ne shugaban National Volunteer Group on COVID-19, wato ƙungiyar sa kai da yaƙi da coronavirus. To a wancan lokacin gaskiya mun wayar da kai akan a sa takunkumi, a riƙa wanke hannu, a tazara da zai sauransu da haka. To yanzu kuma da aka ce ana ba da shi, amin, ita wannan allurar rigakafin, duk da hakan sai mutane suke mana ƙorafi cewar gashi ana ba da wannan rigakafin, amma kuma duk da haka an ce a riƙa sa takunkumi, ana tazara, ana wanke hannu da dai sauransu dai. Shine ba su gane ba. Mu kuma muka kasa ba su a amsa, gamsasshen amsa. To ba mamaki wannan taron za mu iya samun amsar da in Allah ya yarda muka je ga al'umma za mu ainihin ba su wannan amsa. Na gode.
To mun gode ƙwarai da gaske. Bari mu dawo ga Farfesa. Ɗazu na kusan na maka tambaya makamanciyar waɗannan. Me yasa za a yi wa mutum alluran kuma za a ce ka ci gaba da sa takunkumi da sauransu baya da tazara?
Ai wato misalin idan mutum ya ce Dan ya karɓi allura yanzu nan shikenan zai rabu da wannan ƙa'idodin da aka shimfiɗa. Wato kamar a ce idan kana tuƙa babur ka sa helmet, in ma aka hatsari, Hulan kwano mai kare kwakwalwanka da kanka.
Ka sa hular kwano kenan.
Wato shikenan ko an yi hatsari insha Allahu ko ina ka kariya, in dai kanka bai fashe ba za ka rayu, ko ba haka ba? Amma mutum yanzu na sai ce ok, ga ni na sa wannan hulan kwano, shikenan kai ko bani hanya, in baka iya bani wuri, kai ka kama gudu kana tafiya, baka tunanin traffic laws, baka tunanin ka takaita ka bi ƙa'idodin traffic. So kaman misalin zan yi nunawa kenan. Wato karɓan alluran ba wai cewar an baka garanti cewar ba za ka kamu da alluran ba, amma abin da alluran yake da ya sa muke ta murna a duniya shine ƙasashen da suka yi ƙoƙari suka ba da alluran nan kamar kaso 80% da mutanensu, su Israel, su Ingila, yanzu America na shiga wannan ƙasashen, sun tabbatar cewar duk wanda suka karɓi alluran ko sun kamu da cutan, a cewa da cikinsu nawa ne za su kamu da cutan mai tsanani ko kuma ma a su mace, sai abin ya ragu fiye da kashi 90%.
To kamar yanzu a nan ma ƙasar idan aka yi ma mutane allura da yawa, kila akwai lokacin da za a zo a sassauta waɗannan ƙa'idoji.
Sosai ko, ai dole ne. So yanzu nan akwai abin da ake kira herd immunity, wato garkuwan jiki ba na mutum ɗaya ba. Yanzu kamar mu nan duka a ce al'ummar mu ɗaya muke, aka zo aka yi mana allura, aka samu wajen kaso 80 ko 90 sun samu wannan alluran. To nan da maybe kwana 21 sai ga kawai Allah ya taimake mu mun samu garkuwa ga wannan cutan. To bayan haka ba kuma dalilin za a ce mu yi wannan wanke-wanken hannu da sa takunkumin da kuma nisanci a inda muke. To saboda haka a haƙura a fito idan ana son mu rabu da wannan ƙa'idodin wanda suke ba su da daɗi sosai, amma dole ne. To mu yi maza mu fito da yawanmu da ƙwanmu da kwarkwatanmu mu zo a yi wannan.
A yi wannan To amma rigakafin nan da ake magana, yawan wanda ma Najeriya ta karɓa duka duka, idan da a ce za a kwatanta da yawan al'ummar Najeriya miliyan 200, bai kai kashi 2 na al'ummar Najeriya ba za su samu.
In ya so Haka ne, domin na farko yanda shi Dr. Usman ya faɗa, yanda muka samo alluran rigakafin ne wanda muke amfani da su wanda aka bamu ne. Dole ne gwamnatinmu ta tarayya ta yi maza ta je ta fara samun alluran da zamu iya mu kai wa mutanenmu wajen at least kaso 80 zuwa 90.
To
So muna da miliyan 400 yanzu, I mean, miliyan 4 yanzu. Wannan miliyan 4 za a bi ƙa'ida yadda aka ce amfani da su, za mu iya mu ba mutane miliyan 100, miliyan 2 ne kawai.
To Dr. Adam Usman, ka ji maganar da ake yi, gwamnati me kuke yi wurin ganin an samu isassun alluran?
Kamar yadda na yi magana daman, abin da ya kamata mu samu miliyan 16. To amma saboda yanayi na samar da allurar a duniya sai muka samu miliyan 4, miliyan 3 da dubu ɗari tara da wani abu. Saboda haka muna sa tsammanin balance ɗin na miliyan 12 zai zo nan ba da daɗewa ba. To amma saboda dai kaman yadda na gaya maka wannan kenan. Amma shi wannan COVAX wato facility ɗin AMC sun yi alkawarin za su ba mu isasshe wanda zai covering duk wanda ya cancanta a masa, wato kashi 40 daga cikin 100. In kai kisasi na al'ummar da ke Najeriya, za a kashi 40 nawa ne? Kusan miliyan 80 ko misali. In ka ɗauki yawan al'ummar Najeriya miliyan 200 kenan ko? Saboda haka sannan wannan akwai kuma African COVAX Facility again, African Union. Su kuma sun yi mana alkawari a ƙasa za mu samu miliyan 100, miliyan 40. Saboda haka in ka haɗa miliyan 40 da miliyan 12, za a kusan miliyan 50. So kusan dai kafin shekara ta ƙare ina maka tabbacin za mu iya mu yi wa mutane kashi 70 daga cikin 100 na waɗanda suka cancanta a musu al'ummar Najeriya.
To kamar misali a ƙasashen ƙetare za a ji yadda ƙasashe suke siya wannan allura domin su samu a ma al'ummar su. Nan kana maganan COVAX, kana maganan dai wasu ƙungiyoyi da suke son su ba da gudunmawa. Ita Najeriya gwamnati ba ta da wani tsari ne akan shigo da waɗannan alluran nata da kanta ta ce gashi za ta siyo guda kaza?
Kamar yadda na yi bayani, ita allura ba kamar abu ne da za ka je kasuwa ka ce, kuma kaga ba a nan ake yin ta ba, ko ba haka ba? Saboda haka kuma kamar yanayin fitar da kuɗi, a ce a fitar da kuɗi, to shine sai Muka yi sa'a muka samu wato wannan facility ɗin. So kaga babu yanayin cewa yanzu dole gwamnati a ce a fitar da kuɗi. In ma ka fitar da kuɗin, ai ba zuwa za ka yi kasuwa ka ce a ku zo. Akwai wasu
Amma ko kun je wasu kamfanonin kun nuna musu sha'awan kuna so?
Akwai da dama. Kaga kusan kullum mun yi meeting da Johnson and Johnson. Mun yi meeting kai har da mutanen COVAX, sorry, Sputnik da kuma na Sinovac, duk an yi ainihin meeting da su akan yadda za a samar da wannan allurori kowa da ya cancanta a masa a Najeriya.
To me suka ce ko menene sakamakon tattaunawar da kuka yi da su?
Muna sa ran cewa za mu samu alluran nan ta yawaita nan ba da daɗewa ba, insha Allah. Kowa za a yi masa. Kamar dai yanzu abin da ke faruwa, waɗanda suka fuskantar barazanar kamuwa da wannan cuta su aka sa a gaba a yi musu. Su ne ma'aikatan lafiya da ma'aikatan wato ainihin sojoji da 'yan sanda da masu dai dakaru wanda suke riƙe da makamai da shauransu. So amma idan an samu wannan balance kamar yadda na yi maka bayani, to kowa zai samu. Kamar nan ba da daɗewa ba, wanda suke shekara 50 zuwa sama su ma za a yi musu rajista. Za mu tura mutane, jami'ai masu yi wa mutane rajista ta yanar gizo, a je gida-gida, wanda ma ba zai iya yi ba za a yi masa. Ko a yanzu ma duk wanda ya cancanta a masa za a yi ma, kuma za ka samu saƙo ta yanar ta katta kwana, wato SMS, cewa gashi za a kira ka lokacin da za ka zo, a baka date, a baka kuma wurin da za ka je a
To kamar Dr. Joseph, ku kun gamsu misali da waɗannan tsare-tsaren, ko kuna cikin ana yi muku bayani kan waɗannan abubuwa da hali da ake ciki?
Muna samu briefing idan lokacin ya kai. Kamar mu ma muna an kira ma meeting kafin aka fara rolling ma mutane a jihar Kaduna. So kagan from time to time ana ɗauka mu a cikin.
So bari mu sake komawa ga al'umma. Idan akwai mai tambaya ya ɗaga hannu. Ga wani mai hula nan.
Sunana AI Nuhu. Aka ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Cikin ƙasashen da suka ci gaba, Germany tana ɗaya daga cikin inda suka fara amfani da wa'innan allurori, wanda ta zo ta fuskanci cewa illan da take yi ma da ta yi ma wa'insu daga cikin jama'ansu wanda aka yi mawa ya ɗan yi yawa, ta zo ta tsaida. Da ta dawo da shi daga baya sai ta ce tsofaffi, mutane wanda suka kai shekara 60 zuwa sama su ne za a yi ma wa'innan allurori tukunna a gani. To tambaya na ga Professor da Dr. Usman, menene Najeriya ta ɗan yi tunani akan wannan illa da tema wa'incan ƙasa kafin mu a zo a ci gaba da yi mana wa'innan allurori? Tunda mu ba wani ƙa'ida, iyaka kawai an ce za a yi ma jami'an lafiya, manyanmu na
To mun gode ƙwarai da gaske, sun ji tambayar ka. Akwai waɗanda suka sake daga to bismillah, ga wata mace nan. Idan ya yi tambaya sai ki tashi.
Ok, sunana Umar Ridwan. Idan muka duba za mu ga cewa wasu daga cikin jama'a da ke nuna ɗari-ɗari game da wannan rigakafi ta corona suna ba da misali da irin yadda cututtuka irin su zazzaɓin cizon sauro da kuma cutar da ke karya garkuwar jiki ta HIV da AIDS suka fi addabar jama'a a duniya. Idan muka dawo Najeriya, kashi 97 kamar yadda alƙalmar hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya suka nuna suna fama da wannan cuta ta zazzaɓin cizon sauro, inda a cikin kimanin mutane miliyan 100 da suke kamuwa da cutar a kowace shekara akwai wajen mutum 300,000 da suke mutuwa.
Je ka ga tambayar kai
Idan muka duba za mu ga cewa ita ma cutar HIV ita ma tana yi wa mutanen ƙasar nan illa sosai. To a tunanin su waɗanda ke da wannan ra'ayi shine me yasa tsawon shekaru ba a nemo rigakafin waɗannan cututtuka ba, sai yanzu a cikin shekara ɗaya an samu rigakafin wannan cuta ta corona? Wane bayani ƙwararru za su yi don wayar da kan waɗanda ke da wannan tunani?
Mun gode. To sai malama.
Sunana Nafisa Abdullahi. Tambayoyina guda biyu ne.
To ki je kansu kai tsaye.
Na farko, kamar misali wanda yake fama da ciwon corona a yanzu, za a iya mashi rigakafi? Sannan na biyu, har tsawon wane lokaci ita wannan rigakafin ke ɗauka tana zama wato kariya ga garkuwar jikin ɗan adam?
Mun gode ƙwarai da gaske. To bari mu dawo nan ɓangare. Dr. Usman, an yi magana cewa ƙasashe wasu sun zo har sun dakatar, sun lura da illar ta, sun dawo sun ce za su ci gaba amma ma waɗansu ɓangare na al'umma. Najeriya ba a ji ita ta tsaya ta tantance irin waɗannan abubuwa ba.
Me ke faruwa?
Eh to, gaskiyar magana, domin ba mu ga wani illa ga wannan abu da muka allurorin da muka samu a Najeriya ba. Kuma ma'aikatanmu muna aiki tare da hukumar tantance ingancin magunguna, wato NAFDAC, don mu tabbatar da cewa duk wani abu da muka gani da ya kamata a kawo tsaiko za mu yi.
Kamar kun yi bincike ne kuka gano cewa
Akwai kafin ma misali a jarraba allurar, NAFDAC sun riga sun yi bincikensu na gaggawa, shine suka ba da wannan wato ainihin emergency use authorization.
Kamar wasu da zaka ga ana yawo da bidiyo a shafukan sada zumunta fa.
Eh, duka waɗannan abubuwa, magana ta gaskiya, shi professor na tabbatar zai bayani, ba gaskiya bane ba. Kuma binciken da wannan ƙasashe suka yi na ƙasar Jamus, ƙasashen Italy da su France, ba a ga wani abu da yake da alaƙa da cuccurewar jini da aka ce an samu ba. Misali, cikin allura miliyan 1.600 da aka yi wa mutum bakwai suka zo da wannan illa da wannan matsala. Yana ga a cikin mutum bakwan nan ɗaya Allah ya masa rasuwa. To amma ina maka tabbacin duka wannan ƙasashe da suka ga wannan, babu wani alaƙa da suka gano da wannan cuccurewar jini da kuma alaƙar wato
To yanzu misali kamar ita Najeriya ta amince da ingancin.
Mu a Najeriya wannan batches ɗin da muka zo ba mu da matsala da su, kuma muna nan muna aiki da hukumar NAFDAC. In akwai wata matsala za mu dawo da bayani wa 'yan Najeriya.
To bari mu je ga Farfesa. Mai tambaya ya ce me yasa ga cututtuka na malaria, HIV duk ba a samo rigakafin su ba sai corona da ta ɓullo baya-baya?
To magana nan da muke yanzu, idan muka duba baya, cututtukan da suka kakashe mana mutane a duniya, wanda su malaria da HIV suna ciki, har da cutar zazzaɓin tsuntsaye da suka ya bullo mana da sauransu. Wato a tarihin yaduwar cututtuka a duniya, ba cutan da ya bullo kafin a ce wata 3, wata 4 zuwa wata 9 ya kashe mutane fiye da mutanen da yaƙin duniya ta farko, ta biyu, da kuma yaƙin da Amerika ta yi da Korea, ta Vietnam, fiye da mutane rabin miliyan da 40 kafin a wata 9. Sai ya sa mutanen duniya suka ji tsoro. Da ba an yunkura an miƙe aka tada wannan yaƙin ba, to wallahi da wannan ƙwayar cuta zai ba mu mamaki. Na farko kenan. Na biyu,
Amma za a ce wasu za su ce a kullum mutane na mutuwa saboda cutar zazzaɓin cizon sauro.
To ai shi yasa muke neman maza maza mu samo allurar rigakafi, wanda shi ne hanya mafi muhimmancin da za a iya yaƙi da wannan cutar, domin in ba a samo ta ba, wato ita wannan ƙwayar cutar za ta zama endemic, za ta zauna da mu kenan, tana kashe mu yadda ita allurar zazzaɓin ciwon sauro ke kashe mu, da kuma HIV, wato sankarau, ta so su yi mana yawa. To tun da an samo maganin wannan yanzu, rigakafin ta yanzu, maza maza mu san da za mu yi da ita.
To bari mu koma wurin Dr. Adamu Usman. Ana yi ma mai cutar ita wannan allura?
Ana, duk wanda ya kamu da ita za a iya yi masa kamar yadda bayanin yake. In dai ya kamu ya warke ko ma yana da ita, za a iya yi masa, magana ta gaskiya. Saboda me? Saboda
Tsawon wani lokaci ne? Kamar na ga Dr. Joseph, kana son ka ƙara wani bayani?
Yes, ina son ƙara bayani bisa ga abin da ya faɗa. Idan kun lura, ba a yi ma mutum test kafin a bashi vaccine. Saboda shi vaccine abin da yake taimaka shi ne yana causing, a turanci muna ce antigenic reaction, not pathogenic. Pathogenic shine yana iya haifar da cuta na shi COVID-19. Amma shi antigenic yana stimulating body, jikinmu, domin ya producing me ake kira immunity, immunity.
Wato yana sa shi jiki ya Samar da wasu sinadarai, abin nan, sojoji da za su yaƙi da cutar.
Exactly.
To Professor, sai kai mana.
Wannan tambaya da muhimmanci sosai. Ba a yi wa wani wanda ke da cuta a jikin shi allurar rigakafi. No sick man za a yi mishi allurar rigakafi. Shi yasa in ka zo wajen allurar za a tambaye ka, kana da zazzaɓi, kana da ciwon kai, ko ba gaskiya ba, kana da kaza.
Kana da
Amma ya kamata mu bambantar cewar wanda ya kamu da cutar corona ya warke, in aka zo ya zo wurin allurar nan aka yi mishi, wato kaman an ƙara bunƙasa mishi Garkuwar jikinsa ya yaƙi wannan cutar, domin wasu sukan kamu da cutar su sake kamuwa da ita kuma. Saboda haka wanda suka kamu suka warke ana iya ba su. Duk wani wanda bai da lafiya, yana zazzaɓi ne, yana abin da bai kamata a bashi alluran rigakafi kowane iri ba.
Me yasa ba za a rinka gwadawa ba, tunda sai an ga kafin a yi mutum allura, tunda sai an gwada za a gane me ita?
To yanzu nan kuɗin alluran nan da kuma kuɗin shi syringe, wato shi da ake amfani da shi don a baka abin da aka haɗa, kuma a zo a ce a ƙaro kuɗin da za a dinga gwamnati za ta bayar wajen gwaji kafin a yi maka alluran, ai za a ci zai kai wajen dala 40 kowane alluran rigakafin da aka yi maka. Yanzu fa
To yanzu dai kamar ana yi ne dai wanda Allah ya taimaka kila bai da shi, to shi kenan.
A'a, ba haka ba ne.
Wanda
Wanda ya kamu da cutar ƙwayar cutar corona bai je bai kwantar da shi ba, akwai su da yawa, ana ce healthy carriers. So wa'annan ko an ba su alluran rigakafin corona zai yi aiki. Amma wanda kamar su zo suna zazzaɓi, suna da abin da suna saurin a yi musu allura, amma aka tambaye su suka faɗi, kai ina da ciwon kai, ina da zazzaɓi, ina atishawa, ina sauransu, sa ce ku gafara.
To mun gode, bari mu je wurin mataimakiyar gwamna. Ina aka kwana da zancen haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jihar Kaduna da wani kamfani wanda za su dinga rarraba rigakafi ta amfani da jirgi mara matuƙi?
Alhamdulillah, muna nan muna kai. Kasan a nan jihar Kaduna akwai wuraren da a gaskiya suna da nisa sosai kafin a kai. Kuma saboda security challenge ɗin da muke da shi, wani lokaci ba a cika samun motoci masu
To kamar yaushe ake sa ran za a fara amfani da waɗannan jiragen marasa matuƙi?
A cikin wannan maganan alluran ma za a fara kaiwa saboda su Insha Allah.
A allurar rigakafin corona ɗin nan. To bari kuma ga Dr. Usman, wani abu shine yawanci al'umma sai kaga suna ɗare-ɗare da gwamnati idan ta yi magana. Haka ya faru akan kuɗaɗen da ake kashewa musamman a batun cuta ta corona. Kamar a yanzu kuna da aniyar ku rinka fitowa kuna mutane bayani cewa mun kashe kaza wurin ɗaukan wannan rigakafi daga wuri kaza zuwa wuri kaza, ko mun kashe kaza wurin ajiye ta?
Eh to, duk a lokacin da bayani ya kamata a yi wa al'ummar Najeriya za a yi musu, kamar yadda na ga yi magana lokacin da alluran ya zo 2 ga watan Maris, akwai wannan coalition na private sector against COVID-19 sun taimaka mana wajen rarraba allura. So ban san nawa suka kashe ba. Kuma jihohi su ma sun taimaka. Misali, duk inda jirgi zai tashi, jirgin da ka COVID suka kawo.
To amma kamar ku naku ɓangaren fa, misali a ce gwamnatin tarayya gashi kuɗin da ta ware ta kashe kaza.
Ya shine nake maka bayani a abin da muka kashe ɗin kenan a yanzu wajen rarraba allurar, ko da kuma kuɗin da za mu bibiya mutane masu allowance allowance wanda muka tuttura za su yi wa mutane rajista da kuma wanda za su yi wa mutane ita kanta allurar. Ba ni da wannan kiyasi na cewa ga abin da muka kashe ba yanzu.
To yanzu bari mu ajiye wannan a gefe.
Ina maka bayani ne na cewa ba gwamnati ba ce kawai ta kawo kuɗi, gwamnatocin jihohi sun taimaka, akwai kuma ƙungiyar ka COVID, wato wannan gangami na wanda na private sector wanda za su yaƙi cutar COVID, su ma sun taimaka da jirgin sama zuwa.
Akwai mutane da yawa da ƙungiyoyi. Muna son mu ji kamar ya ake ciki game da samar da rigakafi a cikin gida. An ta samun mutane wasu suna bullowa kamar su ce suna ikirari suna da shi, ko akwai yadda kuke yi ga kun inganta cewa an samu an fitar da rigakafin a cikin gida?
Eh to, daman muna da wani kamfani da ake kira Yaba Vaccine Production Facility da muke yin allurar wato shawara. To shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa wani kwamiti ƙarƙashin jagorancin Professor Oyewole Tomori a cikin wato ainihin ma'aikatar lafiya ta tarayya, wanda shi Dr. Faisal sakatare ne na wannan kwamiti. Kuma a cikin kasafin kuɗi na shekara 2021 an riga an ware kuɗi wajen biliyan 10 don a farfaɗo da wannan kamfani. Akwai wato mai ambeka a cikin wannan kwamiti, akwai kuma jami'ai daga ma'aikatar kimiyya, akwai jami'ai daga ma'aikatar wato ainihin yaɗa labarai, wato information kenan, a cikin wannan kwamiti. So suna nan suna aiki, kuma nan ba da daɗewa ba kawai a wato ainihin allurar corona za a yi ba, da sauran wasu rigakafi da dama muka saba yi a Najeriya, kamar wato a ita cutar shawara, kamar cutar sankarau, duka idan wannan facility ɗin nan da shekara 1 ko 2 insha Allah wannan kamfani zai fara wato ainihin ƙirƙiro da allurori na rigakafi a nan Najeriya. Saboda haka ba sai mun je Waje mun je mun saya ba.
A ƙarshe, ta yaya kuke sa ran ku samu a kowa rigakafin nan a Najeriya? Ta yaya kuke sa ran ku cimma wannan nasara?
Kamar shi ne nake gaya maka lokacin kamar zuwa ƙarshen shekarar nan muna sa ran alluran nan za ta yawaita, duk wanda ya cancanta a yi mashi za a yi mashi.
Zuwa ƙarshen wannan shekara.
Yawwa, kuma har maybe zuwa shekara da za ta zo, shekara ta 2022, wato murabba'i na farko, wato first quarter, insha Allah muna sa ran alluran nan za ta yawaita, kowa a samu a yi masa.
To, Dr. Joseph, a ƙarshe kana da wani abu da kake so ka faɗa?
Abin da zan faɗa shine gaskiya maganin shi vaccine na COVID-19 yana da kyau, yana da mahimmanci sosai. Saboda haka zan so kowa a jihar Kaduna tare da Najeriya gaba ɗaya ya fita da kwansu da kwarkwata su je su karɓa vaccine.
To mun gode, bari mu zo wurin Farfesa. Ana ganin cewa ɗorewar wannan allura za ta iya yin wahala saboda tsada, ƙasashen Afirka ba su da wannan arziki. Me kake tunani?
Ai tafiyan nan da ake, wato idan akwai ƙasa a duniya wanda ba su yi wa mutanen su rigakafi ba cikakkiya, to ba inda duk za a ce an rabu da wannan cutan. Saboda haka dole ne kowane ƙasa a duniya ya zamana sun sami wannan rigakafin sun babba mutane su.
To su ƙasashen Afirka ya za su yi tunda ana ganin ba su da kuɗi?
Shi ai shi ne nake faɗin cewar su ƙasashen masu hali sun san da wannan yanzu, shi yasa suka fara kawowa, suka ce to dole ne a ware kuɗi daga cikin arzikinsu su tabbatar cewa ƙasashen da ba su da hali an taimake su sun samu wannan alluran sun yi. Amma ka yi magana ɗazu, maganan shi ne ba za mu zauna muna dangana ga alluran da aka ba mu ba domin mu ce za mu kare mutanenmu. Dole mu da muka ritaya muna da muryar magana. Mun gaya wa gwamnatinmu ta tarayya maza a je su sau namu alluran su san tabbata yawa.
A sawo, to mun gode ƙwarai da gaske. To bari mu zo wurin Dakta, ku me kuke shiri a ƙasa a Kaduna gan ku ga cewa mutane sun samu? Akwai wani shiri na ku za ku nemo ko za ku taimaka a samu mutane su samu da yawa, ko ku kun dai dogara ga gwamnatin tarayya?
To a yanzu dai haka mun dogara ga gwamnatin tarayya, saboda a tsarin da aka yi a wannan shekaran, in Allah Ubangiji ya yarda, kashi 40 na duk mutanen Kaduna za su samu. Sannan idan muka kai 2022 muna da rai, sauran mutanen da zai cika kashi wajen 70 zuwa 80 duk za su samu wannan alluran. Da farko
Kuna da shirin idan misali aka ce ku kawo taimakon kuɗi ko ku ba
ai mun riga mun fara magana cewa mu idan ma gwamnatin tarayya ba za ta ba mu ba, mu muna shiri lokacin mun riga mun fara tsare-tsare akan yadda mu za mu samu mu sayi wannan alluran rigakafi.
Kuma kan har yanzu kuna kan bakanku a haka?
Akan har yanzu muna kai, idan muka ga inda aka kasa sai mu ɗora namu saboda duka al'ummar mu su samu.
To mun gode ƙwarai da gaske. To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na A Faɗa a Cika na yau, inda muka tattauna akan allurar rigakafin corona da yadda ake sa ran ganin an cimma yi wa kowa, musamman a Najeriya da kuma wasu ƙasashe da ke maƙwabtaka ko in ce ƙasashen nahiyar Afirka. A madadin baƙin namu, manyan baƙin namu waɗanda suka samu halarta, Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe, mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, Farfesa Abdulsalam Nasidi da kuma Dr. Adamu Usman, sai kuma Dr. Joseph. Mun gode ƙwarai da gaske. Sauran manyan baƙi, malaman addinai da kuma al'umma cikin gari, mun gode ƙwarai da gaske. A madadin gidauniyar MacArthur wadda da haɗin gwiwar ta ne BBC Hausa take kawo muku wannan shiri, ni Haruna Ibrahim Kakangi nake cewa sai mun sake haɗuwa a wani lokaci.